Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Samarin Shaho, kashi na 45. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wajen ƙarfe 7 sai ga iyayen Shabnam sun shigo, cike da girmamawa da karamci aka tarbe su, da shike ma dad na nan a cikin kwana 3 zai tafi shi ma. A nan sai da ƙirjinsu duka ya buga da suka ji an ce sun zo. Sara na tunanin abin da zai je ya dawo haka shi ma Mahfud. Wani bin sai ta ga kamar ma Granny za ta ci, Shabnam kawai Mahfud zai aura ya bar ta. A nan kuma Shabnam tana ƙoƙari ne ta daure domin ta ga hukuncin da za ta yanke. Duk da dama ba wai ta haƙura da auren ba ne. Kowa na nan falo har da Mahfud ana gaisawa ana ɗan hira. Bayan na Anti Warda ta yi ma Sara ido akan ta kawo musu abin taɓawa da kanta ba sai masu aiki ba. Haka ta daure ta je ta haɗo ta kawo. A nan ta zo ta samu ana tambayar Shabnam me ke damunta ta yi kamar mara lafiya ko gidan ne ba ta so ta koma, ita kuwa ta shiru. Sai zara ido take a cikinsu. Ƙirjin Sara bugu yake a yayin da ta shigo cikinsu cike da ladabi ta ajiye. Daidai za ta fara serving take jin Granny na maganar cewa akwai alfarmar da take nema a wajen iyayen Shabnam ɗin. Sai ta kasa sauri gaba ɗaya ta ɗan ja lokaci tana jiran ta ji me Granny za ta ce. Ta ce tana so a bar Shabnam a nan tare da mu na wani lokaci. Iyayen sun sha mamaki sai aka tambaye ta dalili ta ce tana son Shabnam ne majikanta Mahfud. Wani irin fargaba ne ya taho masaran da ajiyan zuciya mai nauyi sai ta yi saurin ajiye abin hannunta ta miƙe tsaye. Anti Warda ta ce, "But mommy, Shabnam da Mahfud ta yaya aka bar mahaifinsa a tsakiya shi ma yana binta da ido?" Shi kan Mahfud ɗaura fuska ya yi shiru, ya san Granny duk tana hakan ne don tana fushi da yaƙi ya amince da ƙudurinta. Ita kuwa Sara sai ta kasa motsawa don sosai ƙafafunta suke rawa. Ta marasa wani irin sanyin ke ratsa jijiyoyinta. Granny ta ce, "Eh, Shabnam tana son Mahfud, sai nake ganin me isa ba za a bar ta a nan su samu fahimtar juna ba ko yaya ne kafin a yi aure. In ta ni ne ma da sai a yi auren suna tare da mu, insha Allah za mu sa musu ido." Mahaifiyar Shabnam da ke cike da mamakin maganar ta dubi ‘yarta ta ce, "Haka ne, wai kina son za ki auri Mahfud?" Ta ɗan gyaɗa kai a hankali ta ce, "Yes mami." A sanye Sara ta sulale a wajen. Za ta bar wajen Anti Warda ta katse maganar da tambayar Mahfud ko ya san da maganar. Ba ta tsaya ta ji me zai ce ba ta haura sama abinta. Kuka ta fashe da shi da kukan zuciya ba tare da kankame filo tana yi har tana jan shesheka. Ba ta san me ke faruwa a nan ba kasa da bayan kamar minti 20 sai ga Anti Warda ta shigo. Ta tsorata da ta ga yanayin Sara, a hankali tashe ta rungumo ta jikinta tana rarrashinta. Cikin zafin kishi da ruɗani take tambayar anti ko ta yi ma Granny laifi ne ya sa ta raba ta da Mahfud. Anti sai ta ji ta damu, abin ya wuce tunaninta yadda ta ga Saran ta birkice, sai ta kasa gaya mata cewa Granny ta yi haka ne kawai don ta warware matsalar baki ɗaya kowa ya ji abin da ake ciki, musamman iyayen Shabnam don kar su ga kamar an hana 'yarsu abin da take so. Ta sani Mahfud zai ce Sara yake so a gabansu, amma ko da wasa ba ta so ita ta yi taking side ɗin shi ba, bari a ce ba wanda ya tsaya ma Shabnam akan abin da take so. Shirin da Granny ta yi ya yi amfani sosai don anan aka samu fahimtar juna tsakanin iyayen da yaran baki ɗaya. Ita Shabnam ta ɗauka ko Mahfud zai ji nauyin cewa Baya son ta gaban iyayenta da nashi, amma sai ta ga ba hakan ba ne. Abin ya bata mamaki sosai. Sara ta yi gaskiya. Tun wannan tsawon tafiyar maybe Mahfud ba zai taɓa ƙaunarta ba. A nan ita ma ta yanke hukuncin ta haƙura da shi akan za ta bi iyayenta kawai su tafi gida. Bayan haka mahaifinta tun saukar maganar a kunnensa ya soma kawo ko kwanto anya 'yarsa ba ta yi ƙarama ma aure ba, amma wa zai ƙi ya haɗa family da su, suna da komai a rayuwa. Ko da Shabnam ta ce ta haƙura nan aka tsayar da maganar auren Mahfud da Sara. Sara ba ta san da hakan ba sosai hankalinta ya tashi. A jikin antuwar da kuka take kamar za ta cire ranta. Har aka sallami su Shabnam suka koma gidansu ba ta fito ba. Bayan antuwar da ta yi ƙoƙari wajen sata nutsuwa ta fice, sai can wajen ƙarfe 10 lokacin tana kwance aka ƙwanƙwasa ƙofa. Granny ce ta shigo ta same ta. Ba bacci take ba amma sam bata ji shigowar Granny ba har ta zo ta zauna a nan gefenta. A hankali ta dube ta cikin tausayawa don kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin zulumi. Hannu Granny ta sa ta yaye duvet ɗin da ta rufo da shi. Ta kai shi rabi a ɗan firgice ta taso suka haɗe ido. Ba shiri kuwa ta yi ƙasa ta ɗan rusuna gabanta jiki a sanye. Tun kafin Granny ta yi kwakwaran motsi ta soma sauke mata hawaye cikin magiya da shagwaɓa ta ce, "Ina yi miki laifi, don Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Granny, don Allah ki yi mana adalci, kar ki raba ni da shi. Na rantse ba zan taɓa sa shi ya ƙi jin maganar ki ba, na miki alƙawari. Don Allah kar ki raba ni da shi." Ta ƙara shi cikin shashsheka. Shiru Granny ta tana kallon ta gwanin tausayi tana mamakin me ya same ta, amma gaba ɗaya sai tausayin su take ji. Sai ta ɗan matse tare da sauke ajiyan zuciya ta ɗago ta tana cewa, "Ya isa kan ta ki zauna." Cikin kula da ƙauna ta shiga share mata hawayenta tana cewa, "To zauna, yi shiru abin ki Saratu, ni baki min laifin komai ba. Zamana da ke a gidan nan sai dai ma na ce ni zan nemi gafararki. Na san wani lokaci za ki ga kamar bana ƙaunar ki, amma ba haka ba ne. Kawai dai ina so na yi miki abin da ya dace ne. Sannan ki yi haƙuri. A kowane fanni kin burge ni, musamman da yau kika gwada min kuskure na wajen kulawa da 'yar uwarki Shabnam. A cikin adalci tausayinta na ji sosai. Amma kin ga ke kin yi ƙoƙari wajen cire son kai, kin sama mana zaɓin gaskiya. Na alfahari da ke diya. Mahfud kuma ya yi zaɓi mai kyau. Don haka ki share wannan hawayen naki, kar ki sake sauke su sai don farin ciki." Granny ta ƙarashe da murmushi mai ƙayatarwa, sai yanzu Sara ke gane kan maganar, sai ta sunkuyar da kai cike da jin kunya. Farin ciki da godiyar Allah ta so mai mata godiya ita ma. Haka suka ɗan ɗauki lokaci Granny tana mata nasiha. Sai yanzu take ganewa ashe duk abin da Granny take yi tana sane. A ranta ta ce to lallai sun mata halarcin da ba abin da za ta saka musu da shi face ta so su so na har abada. Washe gari da safe ƙarfe 11 ta fito, a haka ma da ƙyar ta tashi saboda baccin da ke damunta. Don a daren na filfili ta yi cike da neman taimakon Allah a dukkan al'amuranta. A nan site ɗin antuwar da ba abin da bata fara shiryawa ba, tuni har ta zo guziri na gyaran amarya ta fara yi. Tun safiyar yau ɗin bata wani zauna ba, wasu kuma ta sa ta soma amfani da su akai-akai bayan ta bata. A nan daga gefe kuma suna nan suna kan shirin auren da mahaifin shi. Bayan kwana 2 Mahfud da mahaifinsa suka shirya za su je wajen Umma don a yi maganar a tsaida rana. Amma haka Granny ta ƙi sam, sai da aka ɗauki wani sati guda ana shirya komai. A cewar ta suna zuwa wajen Umma ba za su dawo ba sai an ɗaura auren mai gaba ɗaya. Haka kuwa aka yi, tsabar zumuɗin Granny ya sa Saran take sanin komai.
Duk dama tana ta ninninke da damuwar tunanin mahaifiyarta. Tunda aka fara shirin aure ta soma mafarki da zazzaɓin ummanta, amma ba wanda ya lura. Anti Warda gani take ko don abubuwan da take bata yake sa ta shiga cikin damuwa, amma ita kaɗai ta san yanayin yadda tunanin ummanta yake nakasa ta a kowane rana. A ɓangaren Yazid kuwa, ya kashe kuɗi sosai wajen samun haɗin kan gagaruman 'yan jarida wanda za su taya shi program ɗin da ya yi mahimmanci. Cikin sa'a aka fara komai aka gabatar, inda aka samu kyakkyawan debate daga media houses. A nan aka goge kuskuren Zara, sai aka fi ba da ƙarfin cewa Sara ma ita tafi cancanta ta yi aikinta, saboda ita ta san zafin rayuwar ɗan adam da sadaukarwarsa. Sannan aka sa ƙarfi wajen son a wayar da kan jama'a akan dukkan wanda ya tsinci kanshi a halin da Sara da Umma suka tsinta, kar su yi ƙasa a gwiwa, su ma su tada rayuwarsu su taimaki mutane kamar yadda Saran ta yi. A lokaci kalilan sai ga ƙananun ƙungiyoyi da Discipline Club da kuma al'ummu sun fara rally ana son lallai a da martaban foundation ɗin da Sara ya mutu. Abin nan ya matuƙar bawa Safina da Sajiya Asma haushi, don haka suka aika ma Yazid katin gayyata wajen auren Safina da Faisal. Da dai kamar abin bai dame shi ba, musamman ma da ya ji da amininsa ne Faisal. Amma da shike akwai sakayyar Allah, sai gashi ya ji zafin kishin cin amanar sosai a ran shi. Duk da ma yanzu babu space ɗin kowa sai na Sara. Yanzu shi burinsa bai wuce wannan ƙungiyar ba, ya rubuta musu takardar neman gafara. Ta dawo a kan matsayinta ita kuma Sara ya san hakan shi ne hanya guda da zai dawo masa da ita. Wani lokacin haushin abin da Safina suka mishi ya ƙudura a ransa muddin Sara ta fito sai ya nuna ma kowa bambancin sa da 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 yanzu. A ganinsa duk ziyadin rantsi shi zai sake ɗaga Sara har ta yafe masa su yi aure. To abin da zai yi shi ne bai fiye takurar Safina da Mrs. Ruth a saki leta ɗin neman Sara ba. A ranar da su Granny da su Mahfud suka je Saudi Arabia wajen Umma, washi gari aka ɗaura auren Mahfud da Sara a babban masallacin Riyadh. Ya ci albarkacin ɗimbin musulman da ke zagaye da safiyar Juma'ar ranar. Sadakinta daidai da na matar Laraba, don haka a tsade aka ba da shi, a kan kuɗi euro aka biya, a kuɗin Najeriya kuma kuɗi ne ba kaɗan ba, kuɗi ne masu yawa. A nan Germany anti ke fama da jikin Sara da ke tsanantawa a hankali, saboda tunanin Umma yanzu ta sa a gaba ba sauƙi. Katrin ce kawai ta taho, shine ta samu ta bar su tare tana lura da ita. Bayan ɗaurin auren da Granny da Mahfud da Soma suka dawo Germany, sai dai shigowar dare suka yi, duk yadda ta so ta ga 'yarta ka Granny ke danne ta har washe gari da safe. Anan ma zazzaɓi ne mai zafi ya hana Sara sakat, amma ta daure. Haka ake shirya ta cikin ƙasaitattun dress sea green ɗin daga wani shahararren designer a Qatar. Ta sha make-up, ga gwalagwalai nan masu numfashi ga sunan, suman kanta ma wani rinewa yayi. Tsabar yadda ya yi baƙi ga ya kwanta sai sheki yake, ga ƙasaitaccen gyara da ya sha. A nan da Granny suka shirya duk yadda abubuwan za su kasance. Da safen aka yi walima wanda bai ƙunshi kowa ba sai makwabta, wato wasu Shabnam da iyayenta. Don ban tsarin wajen da abubuwan kyautatawa da kyaututtukan da aka yi duk ma masu buƙata aka tara aka ciyar. Auren sirri ce aka gama shi tsaf daga su kansu suka tirin ɗin familin Shabnam da kuma abokan Mahfud wanda tun a wajen ɗaurin auren ma suka rabu. An saka tsaro mai girma, don haka ko midiya ba san da komai ba daga zancen auren Sara da Mahfud, duk da dama ya ci sunansa mutum ne shi na musamman, komai an yi shi ne kamar ana yi na ƙarshe. Umma ta so ta bayyana kanta ma Sara tun a wajen walima kamar yadda suka shirya da Granny, amma yadda ta ganta a yau ɗin sai ta ji ta karaya.
Daga safe ta yi kuka sosai ganin yadda 'yarta ta dawo, wani bin sai ta fara zargin kanta na fita a rayuwar Sara. Amma idan ta sake duba yadda ta dawo na daban a hannun wasu suka sake gyara mata tarbiyya, sai ta yi wa Allah godiya. Haka ta ɓuya ba su ga juna ba har aka ƙare taron. Har dare bayan suka tirin kowa da kowa ya watse, ana aka taru a falo gaba ɗaya. Sara ce kawai a ɗaki. An sake sauya mata dressing da kwalliya aka yi mata. Izuwa wasu shegun pure white wedding dress, riga da skirt mai bajewa da tsawo. Tana zaune a gaban mirror, ba abin da take tunowa sai yadda Umma da ta ji a yau da ta tana kusa da ita, tun tana faɗa a zuciya har ta shiga furtawa a fili cewar ta, "Yau na auri wanda kike so, Umma. Gashi ban saba daga tarbiyyar da kika bani ko ɗaya ba. Wai yaushe za ki zo min ne, Umma? Ina kewarki sosai." Na hawayenta ya sauko da ta ɗan jingina kai tana kiran Umma cikin numfashin jimaminta. Daga nan kuma tuni Umma ta taho zuwa ɗakin don ta samu ta gana da ‘yarta ta yi mata nasiha. Ita da kanta ta miƙa ta wa dangin mijinta. Ta iso tuntuna amma bata motsa ba don daga bakin ƙofar take jin yadda Sara take ciki. Cike da jimami Sara ta sake furta "Umma", a nan ta ji an dafa ta tare da furta "Saratu". Wani iri ta ji a kunnenta, bugun zuciyarta ne ya sa ta farga ta firgita. Ta ɗago fuskarta suka haɗe idanunsu. Jiki na rawa ta miƙe tsaye tare da sake sakin salatin da ya taho da wasu irin mahaukatan hawaye. A birkice ta furta, "Umma, ke ce wannan ko mafarki nake?" Hawayen Umma tare da murmushi suke zuwa dan sosai Sara na ta daɗa sauyawa, sai ta mata kyau sosai, tana jin kamar ba ita ta haife ta ba. Da wani irin muryar jimami mai shiga zuciya ta karya gaɓoɓin jiki ta jawo ‘yarta tana kiran sunanta tana cewa, "Ni ce Saratu, ummanki, gani ban je ko ina ba, ina tare da ki ‘yata." Kuka Sara ta fashe da shi suka kankame juna tamkar jinjirar da ta yi watanni ba ta sha nonon mahaifiyarta ba. A hankali take rarrashinta sai da suka samu nutsuwa take gaya mata duk abubuwan da ya faru a ranar. Wasu mugaye ne da suka ji abin da ya faru da su ranar da labarinsu na ƙarya da aka yaɗa ya bazu. Saɓanin yadda komai ya faru, sai suka yi amfani da wannan damar don su kashe ta a wutar gobarar da aka kunna a gidan gonarta da gangan don a kwashe gadon arzikinta, sai a ce ma Sara ai mahaifiyarta ta mutu saboda abin kunyar da suka aikata. Amma sai Allah ya sa sakatarenta yana da riƙon amana, shi ya saurin ceto rayuwarta, daga nan ya tseratar da ita ƙasar Saudiya. Tana isa ciwo mai tsanani ya tarke ta, rai a hannun Allah. Ta ce, "Ko da na tashi na neme ki Saratu, sai aka ce mun baki nan. Shi ne na kira Mahfud a ranar don na san ba zai taɓa barin ki a wannan halin ba. Sai na ci sa'a kuwa ya ce kina wajen ƙawarki. Ba na son ki zaman kanki ke kaɗai, sannan ba na son maƙiyanki su sake amfani da ni don su sake baƙin ciki a duniya. Shi ya sa na ba shi damar ya taho da ke cikin danginsa su riƙe min ke na wani lokaci. Saratu, na gode ma Allah da komai ya zo min da sauƙi. Gashi har Allah ya nuna min aurenki. Yau na cikin alfahari da ke, na san haka ma mahaifinki. Wannan yaro Mahfud kuma Allah ne kaɗai zai saka mishi da ɗimbin alheri, zai kuma kare shi daga dukkan sharrin maƙiya da sharrin duniya da lahira. Da yardarsa shi mai rabo ne. Ya yi min amanar da ba zan taɓa mancewa da shi ba a cikin addu'ata. Ki yi mishi biyayya Saratu, aljannarki za ki nema a gidansa. Kar ki damu da ni yanzu, ba inda zan je na ƙyale ki. Burina ya cika tunda na samu rayuwa mafi kyau da tsari. Saura ya rage miki amana ce na bar miki daga zuciyarki. Tsabar kuka da kyar ta ɗago ta dubi ummanta cike da jimamin abubuwan da ta ji a yau ɗin. Sai ta yi mata alƙawari cike da shauƙin son ta faranta mata sosai.
A nan suka ɗauki awa 2 tare suna rabar juna. Umma da kanta take shirya ta, ta kimsa ta, sannan suka taho falo inda za a yi musu nasiha tare da mijinta. Daga nan hira kawai ake, amma hankalin Mahfud baya jikin shi. Tun bikin na sati guda yake neman iyayensa Sajiya Bili, amma bai same su ba. Da ƙyar magana da Alhaji Nafi'u a ranar auren nashi. Shi ma bai tsaya ya saurare shi da kyau ba, damuwarsu su ji ya ɗansu Yazid yake da rayuwar shi. Sun ce za su neme shi ya faɗa musu details ɗin auren nashi, amma har yau gashi an yi aure ba su ba labarinsu. Yazid ɗin ma baya ɗaukar wayarsa a yanzu saboda halin da yake ciki na neman mafita. Wajen su Safina. Mahfud ya tura masa saƙon zai yi aure, ko da zai ci zai zo, amma har yau Yazid bai buɗe emails ɗin ba, bari ya ga contents ɗin da yake ciki. Duk hakan sai ya dame shi, ya so a ce ko da mutum ɗaya daga cikinsu ya halarci wannan ranar, amma ina. Da ƙyar ya kauce da tunanin da cewa idan suka kammala honeymoon ɗinsu zai kai Sara har gidansu a Najeriya. Sai ya tarar da su suna rashin samu. Sai ya ci tararsu na rashin samun halartar aurensa da suka ƙi. A nan falo aka haɗu aka yi nasiha ma Sara da Mahfud, duka iyayen suka saka ma auren nasu albarka. Umma cike da godiya, karamci da girmamawa ta gode musu duka. Sannan ta ba da Sara Anti Warda ta kai ta set ɗin mijinta. Akan gobe ita ma za ta koma Najeriya ta ci gaba da rayuwarta. Kowa da farin ciki ya wuce ɗakinsa. Kafin wani minti 10 wajen ya yi shiru sai Mahfud da mahaifinsa. Nan yake daɗa nuna mai alfaharinsa da ɗanshi cike da alkawarin amana da juna. A nan ya mallaka masa komai da komai daga cikin kadarorinsa da kuma dukiya. Wani ɗan banzan turare ne mai muhimmin sinadarin ƙamshi da motsa ƙarfin sha'awa. Tun daga Sri Lanka ta siya wajen baƙaƙen Indiyawa. Antuwar da yau da shi ta shashafe jikin Zara ko ina ya ji kafin ta yi mata sai da safe. Cike da jin kunya ita kam ko iya ɗago ido ma ba ta yi ba. Zuciyar antuwar da ƙal da farin ciki, duk da dama ta so ta bar turaren sai gobe in za su yi tafiya honeymoon, amma saboda ta san duk yadda aka yi yau komai zai iya faruwa, sai bata damu ba. A hanya suka haɗe da antuwar da tun yana noƙewa har ya jawo ta jawo shi suka runguma juna. A hankali ta ɗaura masa simple kiss a goshinsa, ta yi mishi addu'a masu daɗi. Kallonsa take har ya lume tana bin sa da fatan alheri a darensa na farko da abar ƙaunarsa. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.